Taqa'usul muslimina amma wa taqa'usul du'ati khassa huwa sabab ar-ra'isi li'adami ma'rifati al-alam biman huwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Musulmi da suka yi baya-baya da baya-bayan da masana suka yi game da yi wa manzon Allah hidima, ita ce ta jawo a duniya ba a san manzon Allah ba, har wani zai buɗe baki ya ce wani Balarabe ne mai kwaɗayin mata, wani Balarabe ne mai kwaɗayin tara dukiya, wani Balarabe ne da ya tashi ya bubbuge kakannin shi da dangin shi ya naɗa kanshi shugaba. Me yasa ba zai faɗa haka ba? Bai san shi ba. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. In baka san manzon Allah ba, za ka kyamace shi, amma wallahi in ka san manzon Allah, sai ka fi son shi fiye da kowa a zuciyarka. To amma haƙƙi ne akan waɗanda suka san manzon Allah su faɗa wa wanda bai san shi ba. Wannan kafirar da ta tashi, ita ma me ta ce? Beauty contest za a yi, wai za a yi sarauniyar kyau. A ina? Wai sai aka ce a Maiduguri. A wane wata? Da watan azumi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ka ji tsogala faɗa. A cikin watan azumi a Maiduguri, daula Alƙur'ani, za a je a ɗebi karuwan duniya su je su nuna tsiraicinsu, wai a zaɓi wacce ce tafi kowace zama tantiriya. Wannan ita ce fitinar ba. Shine aka samu wannan arniya ta fito cikin jaridar This Day tana cewa me? Wai za a kawo 'yan mata, 'yan mata kyawawa musulmi, saboda jahilci sun tashi suna hayaniya. Ta ce to ko annabinsu Muhammadu aka kawo waɗannan 'yan matan sai ya zaɓa. Don girman Allah, me ya kai a ce Annabi Muhammadu? Wasa yi wasa, amma banda tsikarin uwar miji. Yau mu ba za a tsaya a kanmu ba sai an taɓo annabinmu sallallahu alaihi wa sallama.